Samu dama sai su wuce can gaba shi can za a yi jawabi. Sai an zo gaisuwa ne can za a yi jawabi. Wanda suke da dama tun da ba nesa ba ne sai su
Wanda da dama su ƙetara can za a yi jawabai. Nan ne ya zo ne ya yi.
Ana kai kada ka damu da wannan, wanda ga motoci suna taki.
Wallahi sai da na gaya mai. Kamar yadda kuke
Muna ci gaba da aiki.
Mai girma wakilin gwamnan jihar Zamfara kenan, mukaddashin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Mani Malamin Mani Musa Marmudi, kuma mataimakinsa, wanda yake bibiya ga ƙauyukan da suka samu ibtila'i na fadawar gada da kuma al'ummar da aka ɗauka. Kamar yadda kuke gani, ga yanayin yana gangarowa, wanda har wasu motoci suna ta laƙewa a wannan gurin.
Gwamnan Matawalle ya zo ya
A taimaka muna da wallahi sun kashe
lahiya.
Wallahi sai mun wani
Ci gaba da faɗi Da ya zo sai ya ce a buge gada, aka buge gada, aka buge gada.
Allah nan bai gane
An baka sai ya bayani ya bari.
So yanzu ina so ya ba wannan gwamnati mai amana ta zo ta duba wannan aiki domin ta mayar mana da shi kamar yadda yake, har ya kama yadda yake. Nan barayi suke zuwa su aje mashinan su, su taka ƙasa, su je su yi operation. Idan aka biyo su da gudu, sai dai su gangare su haye mashinan su su wuce. Motoci ba su iya bin, sojoji ba su iya bin. Wannan matsala mun sha ta, har mutanen unguwar nan kware suka tashi suka ƙara matsawa gaba saboda matsalar wannan wuri. Mutane ba su kwana su ido. Ubangiji Allah ya saka muku alheri da kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya ba ku ikon yin ayyukan da kuka yi na alheri. Muna tare da ku 100%. Na gode.
Ko ina a cikin Najeriya. Wanda ya yi wannan titi, muna yi mai, muna jinjina mai ƙoƙari lokacin da ya yi shi. Haka nan ma wannan gada ya kamata a ce kamun mu zo an yi ta, domin muna da labarin gwamnatin ta wuce ta ce za ta yi ta, har ta umarci a fara saura ko a rushe duk abubuwan da ke sama don a yi wanda da dace. Gashi Allah ya kaddara ta wuce ba ta yi ba. Da wannan lokacin muka zo campaign, sanata ɗin ya zo campaign, ya alƙawari in Allah da mu za mu yi aikin idan muka ci zaɓe. Allah ya ga dama ya ba mu. Shine Dr. Dauda Lawal ya umarce ni da in zo in gani domin a kama tunanin ya za a tasan ma aiki. Gani na zo na gani da ido na, na duba a sama, na duba a ƙasa, lalle babu wata mahaɗa wadda ta kai mutanen Mada zuwa wajen gari sai wannan gada. Da wannan nake cewa da yardar Allah za mu koma mu gabatar da wannan sako ga mai girma gwamna, kuma yana daga cikin ayyukan da zai fara a matsayin shi sabon gwamna a jihar Zamfara. Kuma ina tabbatar muku wannan shi a fitowa mu ta farko bayan wannan sallah don mu ziyarci mai ziyara aiki. Mun gani, mun amince in Allah za a yi aikin da kuma gaba da ya kamata. Jama'a ma da ƙara hankuri, dukkan ƙauyukan suke biyowa na hanya, ƙara hankuri, da yardar Allah da Dauda Lawal zai yi wannan aiki.
Ina aiki.
Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai.